Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Ku yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana, album na kawo. Na dawo masoyana, dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu ba kwajina.
Ya dawo, ɗan Sidi ya dawo. Ku yi haƙuri na jinkirin kwana biyu yayi layar zana.
To bismillah mai iyawa, mai bayarwa da hanawa, mai rayawa da kashewa, yayi baiwa gare ni gane na dawo.
Ai babu damuwa.
Tambaya ta gaba.
Na'am.
Wani irin ƙalubale ka samu ko in ce ka tarar a cikin wannan masana'anta game da waƙoƙi daga sanda ka fara zuwa yanzu?
Saboda suna buƙatar wannan amsa da zaka ba mu yanzu, irin ƙalubalen da ka fuskanta duba ga matsayinka da kuma asalinka da nasabarka, kai waye, kuma ka tsinci kanka a cikin wannan masana'anta ta fim, yadda kowa kuma da yadda ya fahimce ta. To kaga za mu so mu ji kai kuma wani irin gwagwarmaya rayuwa ka tsinci kanka a ciki, ƙalubale, ƙaddara mai kyau, mara kyau, kasan duk bawa yana tafa da shi.
Gaskiya ne. Kamar ma kaga daga gida ma mai bi a cikin iyaye akwai wanda su ce mu ba mu yadda ɗanmu ya shiga irin wannan abu ba, da ana samu.
Gaskiya ne. To kaga yanzu kun ɗora na kan layi kenan. Kun sa ni a hanya. Gaskiya ne. Lokacin da na fara wannan harkar, ƙalubalen da na fara tarawa na farko shine na fara ne da yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkan wanda ya sani ya san ina yi tun a gida gurin maulidi da sauransu. To daga baya yanda ake zuwa a yi waƙa a studio, to sai na rinka ƙoƙarin in je in yi hakan, ban samu dama ba. To akwai irin ƙungiya a gefen unguwarmu ana ce mata Darma, babbar Darma. Irin ƙungiya ce ta masu ɗan yin wasan drama haka na daɓe. To sai na je ina ganin abin nan, sai na je na rijista da su, sai na shiga cikinsu. Ikon Allah, da na je na shiga cikinsu, ni abin da ya kuma ƙara min sha'awar abin ma, yadda nake ganin ana fina-finan Hausa, kuma sai na ga ga waɗanda su ma suke so za su fara yin nasu, su ma suna ƙoƙarin za su fara irin waɗannan. Lokacin su Mandawari suna samari samari, suna fim ɗin Jamila da Jamilu da sauransu haka. To a wannan lokacin sai nake sha'awar ni ma in zama actor. To na je na shiga cikinsu, wayannan ƴan waƙoƙin da ake ɗan yi a cikin fim, a cikin ƙungiyar tamu ma akwai waɗanda suke yi, amma ni ban taɓa nuna cewa ni mawaƙi ba ne. Ni dai artist nake. Nake so in yi. To daga nan sai gashi kuma Allah ya sa wani a cikin ƙungiyar sun shirya za a yi wani fim. Bayan na ya yanki fim kenan ina cikin ƙungiyar. An bashi ya je ya yi waƙa. To ya je ya yi waƙar. Bayan ya yi waƙar sai aka zo aka sa waƙar, sai aka ji ba ta yi ba. Dalilin da ya sa ba ta yi ba shine ana buƙatar muryoyin mutum huɗu.
Daban-daban.
Eh, to kuma muryoyin mutum biyu aka samu. Saboda haka a wannan lokacin sai aka ce ai wannan ba ta yi ba, dole sai an je an nemo mawaƙa. A wannan lokacin akwai ɗan Durmusa Tatima, akwai Sammani Sani Gwale. Eh, ustazi ne shi, amma ina yi waƙoƙin yabon Annabi kuma ina yin na fim. Shi kuma ɗan Durmusa Tatima ina waƙoƙin fina-finai. A wannan lokacin akwai Alhamis G Bature, kusan su ne, shi kamar babban wa a gurina kenan shi Alhamis G Bature. Akwai Sani Yusuf Ayagi, shi ma wannan babban wa, ko in ce musu ma iyaye shi da Alhamis, tunda sun girme mana sosai. To da akwai kuma, ya yake da suna wannan bawan Allah mai yin Waƙoƙi irin na siyasa wanda ɗansa yake waƙoƙin yabon Annabi yanzu, Garba Gashuwa.
Mm. Eh, haka.
Allah ya saka masa da alkhairi. Kaga to shi uba ne dama, wannan cikakke ubana ne.
Mm.
To a lokacin su suke yin waƙoƙi. To saboda haka ni kuma a cikin ƙungiyar akwai wanda ya san ina yin waƙoƙin yabon Annabi kuma ya san yadda nake wasa da muryata idan ina yi haka.
Eh.
To shi ma yana cikin harkar nan, na san za ku san shi. Ana ce masa Mudan Sirri Haladu,
To, to, to.
Eh,
wanda ake ce mai Ɓarkeki.
Shi ma to eh.
eh, mun gane.
To shi ma muna cikin ƙungiyar tare da shi.
Mm.
Sai ya ce to ai wannan da Sadi aka bawa zai yi, aka ce waye Sadi, sai ya ce Sadi Sidi Sharifai mana.
Mm.
To tun daga nan ya ɗauki sunan nan ya faɗa masa, shikenan sai suka fara yaɗa sunana haka. Da dan ni a industry ma ban so na fito da Sadi Sidi Sharifai ba, saboda kar a rinƙa ganin cewar jinin Annabi kuma ya shigo ina wannan abin da ba daidai ba waye da sauransu.
Wannan kamar yanayin abun nan.
Saboda mutane suna lissafa abun, akwai wanda suke ganin sa a yanda ya kamata, akwai wanda suke ganin sa ba yanda ya kamata ba. Saboda haka daga nan suna na dai shi da ya faɗi haka sai suka fara kirana da sunan kuma. To shikenan aka ce to zan iya yi, sai na ce gaskiya ni dai ban taɓa yin waƙar fim ba, amma a lokacin fa na yi wata waƙa ta wata budurwata. Lokacin ba waƙa nake ba, ina ta yaban annabin, amma ita kuma budurwar tawa na yi waƙar tata ne.
Mm.
A lokacin ina masifar santa, ina zuwa gidansu, sai kuma daga baya sai
Allah sarki, ashe ba Indiya ne Abba.
Mm.
An sha soyayya.
A sosai.
iyayenta suka ce ba za su bata ni ba saboda ni sharifi ne.
Eh.
Wai ɗan ƴar uwarta ta auri wani sharifi, amma zaman su da ƴar uwar tata bai daɗi ba, saboda haka ba za a bata ni ba.
Mm. Mm.
Wannan dalilin shine yasa
A shi ko Sharifi ai mai
sai aka ce
Wannan aure,
daraja.
ba zan aure ta ba.
wannan aure bai.
Mm.
Ni kuma na riga na mato a duniyan nan ta Allah ita kaɗai ce nake so. Lokacin da ta faɗa min wannan kalmar cewar an ce a gidansu ba za a bata sharifi ba, na damu.
A'a.
Kuma a gefen unguwarmu take, a nan Darma take.
To.
Saboda haka abin ya dame ni a wannan lokacin. To sai na yi wannan waƙar. Kaga dai wancan tarihi nake so ba ko kuma ƙalubalen sai ya shigo ta nan,
Eh,
Eh,
saboda a zo farkon abin ne ai.
gaskiya. Eh, haka ne gaskiya.
To saboda haka sai aka ce ba za a bani ita ba. Da aka ce ba za a bani ita ba, na rabu da ita. Damuwar santa da nake yi bayan na rabu da ita din, na haƙuran an ce ba za a bata sharifi ba, ina jin ciwon wannan kalmar da aka ce wai ba za a bata sharifi ba. Ina jin ciwon wannan kalmar sharifi, jinin Annabi, amma a ce wai a gidanku an ce ba za a baki ba.
Ba za a ba shi.
Wannan abin yana damuna, ina damuna, amma kuma ban daina santa ba. To ana cikin haka ne a wani lokaci na je makaranta na dawo, sai na gamu da ita. Na tashi daga makarantar zan tafi gida, ita kuma sai na ganta za ta fita daga Darman, za ta fita can bakin titi kwanan Gabari, ban san ina za ta bari.
Mm.
Sai na tambaye ta, na ce mata a'a wance ina za ki ne? Sai ta ce min wallahi zan je Makwarari ne, daga gida ne aka aike ni. Na ce daga gida aka aike ki za ki Makwarari? Ta ce eh. Sai na ce yanzu kuma da daddare? Sai ta ce eh, ai yanzu zan dawo. Baba ta ce aikin ne lallai sai an kawo shi yanzu, saboda in ba a je an faɗa yanzu ba to in ya kai gobe da matsala. Sai na ce okay, to bara mu je in tattaka miki.
Mm.
Amma na riƙe mata wasu kayan, muka tafi muna ta hira da ita. Wani abun mamaki da zan faɗa maka, kayan da suke jikinta Pakistan ne, irin riga da wandon nan yalaye, yalon kaya ne a jikinta,
Mm.
Eh.
Pakistan, riga da wando da mayafi. Na tafi na raka ta, da na raka ta can kwanar makwararin ta shiga daga inda na ƙyale ta za ta tafi, za ta shiga gidan ba nisa.
Mm.
Sai ni kuma na koma, sai na sauri na taho gida. Na shige unguwarsu, na zo karamar Darma zan shiga cikin Sharifai. Kawai sai na ga ta bullo ta cikin lungun Sharifai kuma da atamfa a jikinta.
A'a. To fa. To, kamar aljana?
Wata sabuwa ce.
Ai barkiji labarin nake baki, ko kuma ce nake baku, ko kuma ce nake ba duniya.
Hmm. Hmm. Gaskiya kam duk kallon mu ake.
To shine da na ganta ta fito da atamfa a nan, sai na rinka tunanin to sai na ido na ya rinka mun a hannun ga wai ko ita ce. Ina murza ido na ina duba in ga ita ce, ga littattafai na a hannuna.
Mm.
Kuma yanzu na je na raka ta, ni ba bacci nake ba, ba mafarki nake ba, a fili a zahiri na ga wannan abu. Na tabbatar da cewa ita ce. Sai da ta zo kusa da ni ma, ta kusa zuwa inda nake, sai na ce wance? Sai ku ta ce na'am, tana murmushi ta kalle ni. Ta ɗauko fanteka haka a nan gefen jikinta da atamfa koriya a jikinta mai ganye, har yanzu ba na manta wannan abu. Sai ta gifta ni, ta shige, ta shige, ta kuma waiwaiwa ta kalle ni irin kallon nan na masoyi, irin an rabu dai amma dai ana son junan,
Mm.
Mm.
amma dai ga wani abu can da ya faru kuma mun rabu.
Mm.
Sai na kuma kallon ta, sai ta kalle ni ta min irin wannan kallon nan haka dai da mata suke mutum haka, su dan yi abin nan dan
Mm.
Kallo dai eh.
kifta idan nan haka. Ta yi min shi, ta yi murmushi, sai ta tafi.
Eh.
Ni kuma a wannan lokacin take min wannan abun duk na rikice, hankali zuciyata bugawa take.
Tana juyawa ta da ta yi min wannan kallon kawai sai na ji gaba na ya kuma faɗuwa, sai na shige kawai na tafi. Da na je to gidanmu da babanmu ya ba mu, da ni da wana da ƙanina ne muke kwana a ciki. Da na buɗe na shiga ciki kawai, da na shiga ɗaki na, na kullo ƙofar kawai sai na kashe fitilar ɗakin, kawai sai na kifa kaina, ina jin tsoro, ina ta jin bari ji nake kawai duk inda ni ma wannan aljanin zai iya, aljana ce za ta iya bi na, tunda na ga kayan ta kala biyu kuma duk ita ce.
Wallahi.
Mm, gaskiya.
Kuma ka baro ta a can.
Na baro ta a can.
Ka dawo gida.
Mm.
Saboda haka washe gari na samu abokai na faɗa musu, sai suka ce to ka je ka tambaye ta man. Sai muka tafi da abokan na, muka je na tambaye ta, tace min ita wallahi jiya bata je makwarari ba, ba ita bace, amma suna da ƴan uwa a makwarari daidai guri kaza inda ta kwatanta min kuma nan ɗin ne.
To.
Gida.
A'a.
Eh, kuma ba ita bace.
Ikon Allah.
Sai na ce to ita ce wace ce? Sai ta ce min ita mun haɗu da ita ta fito daga Sharifai gidan yatta wanci. Sai na gane cewar ita ce wadda na gani ta fito da atamfa daga Sharifai. To a nan na kuma tabbatar da cewar ita na gani. To sai na tsaya ina tunanin wai me ya kawo min wannan. Sai na gane cewa tabbas ina son ta da gaske ne.
Mm.
In ma aljini ne ya zo ya mun wasa da hankali, ya tabbatar da cewar zuciyata tana kanta ne.
Yayi gaskiya ne.
Tana kanta, gaskiya ne.
To a nan na kuma tabbatar da cewar soyayya gaskiya ce. Wannan ina ɗaya daga cikin abin da ya sa na bawa waƙa soyayya ƙarfi. Za ka ji in zan waƙa soyayya sai na taɓa zuciya, saboda ni ma an taɓa mun a baya.
Eh. Gaskiya ne wallahi, wannan haka yake.
To wancan kenan. Kaga na baku wani labari kenan.
Mm.
Kuma ba mamaki na san za ku iya dawo min da wannan tambayar nan gaba.
Mm.
Amma dai mu tsaya daga nan, ba wannan
Eh,
To
tambayar muke ba.
ita maganar
ka ga dai Alhaji Sani dai an tsinki fure da yawa.
Eh.
eh akan wancan.
Ban sani ba ko kun san waƙar.
A sai dai a ɗan ko
Amma a cikin fi masu sauraro, masu kallon mu a duniya, akwai wanda wannan abubuwan da na faɗa za su iya gane wace waƙa ce.
Eh.
Amma duk da haka ku ɗin ma bara in ɗan taɓa muku, na san za ku iya ganewa kun san ta.
Eh, gaskiya.
a sosai kuwa.
Akwai wata waƙa da nake cewa
Soyayya rayuwa ce, wani sa'in takan zamo haɗari. Bismillah zan yi waƙa ta a gurin 'yar da babu kamar ta, wacce santa ya shiga zuciyata kuma gashi ya zama haɗari.
Ya kika ji ke wannan?
Ai kai na ga tafi wannan tunani.
Eh,
Bara ki algara kana tuna ma da
Ai shi wannan, ai shi ma
eh, ai na
tsumin ka kai ma.
Shahrukh Khan ne.
ma tuna da wani lokaci can baya.
Yawwa.
Ai wannan shi ma da kake gani tsohon Shahrukh Khan ne.
To wannan kaga na ɗan tuna muku, masu sauraro ma na san za su santa. Amma ba mamaki ko zuwa nan gaba ku zo mun tambaye ta, amma mu ci gaba daga inda muka tsaya.
A'a.
Gaisuwa da jinjina dukkanin masoyana. Kun yi haƙuri da jinkiri na jina kwana biyu. Masoyana, ga hasken rana